Da sauransu. So mace tana iya fuskantar wannan ƙaiƙayin. Shi yasa idan mace tana da ciki, ana kiran ciki an immunocompromised state, za ta lura da cewa ya kamata dinga kula da kanta, saboda abu kaɗan zai iya janyo mata wani ɗan infection a wajen, kamar su irin fungal infection haka. To ya kamata a ce in ta ji alamun nan na ƙaiƙayi, lokacin da ya kamata ta ziyarci asibiti domin a duba a ga lafiyar abin da ke cikinta. Sannan kuma akwai wasu cututtuka da suke iya samun hanji, ana kiransu, daga cikinsu ana iya kiransu Crohn's disease ko kuma ulcerative colitis. To yayin da mutum ya samu wannan, mai yiwuwa ɗan bahaya yana ɗan fitowa, to yana leaking haka, to shi ma mace ta iya fuskanta idan ya come in contact da wannan gaban nata, za ta dinga jin fuskanta yana mata ƙaiƙayi. Ko kuma misali a ce mata da suke da matsalan yoyon fitsari haka, ko kuma fitsari yana leaking yayin da suka yi tari haka yana fitowa, to su ma wasu suna iya fuskantar wannan wajen yana musu ƙaiƙayi. Wasu kuma sauran abubuwan da zai iya janyo wannan ƙaiƙayin shine akwai chronic kidney disease, wato ciwon ƙoda, akwai chronic liver disease, wato ciwon hanta da ya chronic, sannan kuma waɗanda suke da ciwon suga wanda ba sa controlling ɗin shi kwata-kwata, to su ma suna iya fuskantar wannan ƙaiƙayi. Sannan akwai abin da muke kiran shi lichen simplex. So shi ma wani irin chronic scratch ne, wato mutum zai dinga jin ƙaiƙayi a fatarsa kamar yadda ku gani a wannan hoton. Sannan kuma akwai lichen planus da kuma lichen sclerosus. So akwai binciken da ya nuna ma idan mutum tana ɗauke da wa'annan abubuwan, tana cikin siratsin, amma dai duk da dai siratsin kaɗan ne, tana daga cikin masu siratsin da za ta iya samun wannan vulva cancer ɗin, wato cancer ta waje, kamar inda ku gani a wannan hoton. To sannan kuma allergic reactions, wato duk abin da zai janyo wa mace ƙaiƙayi a jikinta zai iya janyo mata ƙaiƙayi a wannan wajen nata. Shin kun lura da cewa yayin da mutum yake ji ƙaiƙayi a wani sashi na gaban a jikin shi, yayin da ya fara sosa, ya fara sosawa, ji yake ma so yake ci gaba da sosawa? Shin wannan dalilin shi ne yayin da mutum yake sosa, akwai abin da muke kiransa nerve endings, so already dama sun zama irritated. To the more sun zama irritated, kai kuma ka zo kana ci gaba da sosa fata, sosa fata, to wannan irritation din zai ci gaba ne, zai ci gaba. To akwai abin da muke kira inflammatory response. To yayin da inflammatory response din ya samu mutum, sai ya dinga jin ƙaiƙayi, yana ci gaba da sosa, ya ci gaba da sosa. To shi yasa yana da muhimmanci yayin da mutum yana jin wannan susan, yayi ƙoƙarin kar ya sosa shi. Zai yi ya dinga dan daddannawa haka dai da hannu, ba mutum ya dinga gurza jikin shi ba, saboda kar da mutum ya gurza har ya zo ya ji wa kansa ciwo. To shi ma wannan bacteria zai iya shiga, sannan kuma mutum ya zo da wani infection ɗin daban. Kamar yadda na ce, mata da yawa suna fuskantar wannan matsalan, wato na ƙaiƙayi, amma ba sa iya magana. Wasu su ce kunya ne, wasu kuma suna tsoro kar su je su faɗa, kar wasu ce ai wani dalili ne yake janyo shi. To wasu sun gwammace su tsid da bakin su. To amma a nan babu abin da muke ɓoyewa, za mu yi magana akan duk abin da ya kamata. To bari mu yi magana kuma yanzu, shin akwai wasu abubuwa da mata ya kamata su dinga yi yayin da suka samu wannan abun, ko kuma akwai abubuwan da ya kamata su dinga yi domin kare kansu daga wannan matsalan? To, na ɗaya dai, yayin da kika fara jin wannan ƙaiƙayin, ‘yar uwa, kar ki saurin caka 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 ki sosa. Za ki ɗan daddannawa. In kuka lura, 'yan gayu daidai da kansu ne yake musu ƙaiƙayi a cikin mutane. Ba sa sa kansu dinga caka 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 suna, a'a, sai dai kuga ana ɗan haka, ɗan haka, ana ɗan haka, ana ɗan haka. Susa ne. Za su dinga ɗan tapping kawai dan dai ƙaiƙayin ya ragu, ba wai su je kaca kaca a ci a cikin mutane ba. Bai kamata mata su dinga scratching a cikin jama'a ba. Kamar yadda na ce muku, muddin susar ta fara, mace tana sosawa, sosa, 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 to susa ce za ta ci gaba, za ta ci gaba, za ta ci gaba. Duk da dai na ce ku yi tapping, amma akwai matan da su ce sai dai sun sosa. To yar uwa, shawara a nan, in kina so ma ki sosa wajen, ki tabbatar farcen ki ba dogaye bane, ki tabbatar baki da farce kaɗai, ki dan sosa idan kina so. Amma dai wannan ba shawara bace da ya kamata ki. Duk da dai na san wasu sai sun yi din. To amma ki tabbatar hannunki ba datti, sannan kuma ki tabbatar farcinan ki ba dogaye ba, dan kar ki ji wa kanki ciwo, ki zo ki samu wani infection din kuma daban. Banda wannan kuma, mata masu feshe-feshen turare, wasu suna aje wani turare musamman dan kawai na wajen. Ina so mata ku su lura cewa kowa fa fatar shi daban take. Akwai wanda abu kaɗan suka za ku ga ya janyo musu allergies here and there. Akwai wanda za ku ga abinci ma ake so kwata-kwata ba sa son wari. Akwai wanda mai in suka shafa ma ku ga jikinsu ya fara musu ƙaiƙayi. So wajen nan bai kamata ana bashi turare ba. Wasu har wani special mai ake kiran wajen, sai a dinga shafa shi, ana shafa shi, ana shafa shi. Wasu kuma masu gasa wajen, a'a, masu Ture-turen abubuwa ne, a'a wanda suke amfani da irin sabulai masu ƙarfi, a'a wanda suke bleaching wajen, duk waɗannan abubuwan, yan uwa, bai kamata ana yin su ba, saboda suna daga cikin abubuwan da suke janyo mace ƙaiƙayin wajen. Sannan kuma sabulun da ke wanke wandonki, kake dinga amfani da wato su detergent ɗin nan, su powders ɗin nan masu ƙarfi haka. Ba na son kira sunan sabulan ko kuma irin waɗannan abubuwan, amma akwai wanda mu mun san idan kika wanke kaya da shi, ko da an dawo da shi daga shanya, mutum ya shinshina yana jin wannan ƙanshin sabulun. To wannan ma bai kamata mata suna amfani da shi suna wanke panties ɗinsu ba. Ya kamata su wanke wanda ba shi da ƙanshi kwata-kwata. Mata masu sa ɗamammun kaya, ɗamammun kaya shi ma, yan uwa, ku daina yawan sa ɗamammun fitting underwears wanda zai matse ku ta ciki, ba a san haka. Sannan kuma cotton underwears, ba wai ki je ki dinga sa nylon ba ko kuma wani synthetic fabric haka. Ya zamanta underwears ɗinki wanda ke yawan saka a kullum ya zamanta cotton ne. To banda wannan kuma, nan kuma akwai wasu irin wipes da yanzu ake yayin, za ku ga suna zuwa kala-kala daban-daban. Wani wannan kalan da yake cikin dye ne shine ba ta so a fatarta. Wasu kuma suna zuwa ku dinga jin su da ƙanshi haka. To shi ma, ƴar uwa, bai kamata a ce kina amfani da wayannan abubuwan ba, sai a hattara a daina. To yaushe kamata ki je asibiti? Yayin da kika fara jin wannan ƙaiƙayin sai fa a hankali, ko kuma ki dinga ganin wani ruwa mai kala yana fitowa, ko kuma ki dinga ji kina fitsari da zafi, ko kuma yayin da ke saduwa kina jin zafi, ko kuma kina ji waje yana wani irin wari-wari haka, ko kuma ki ga wajen ya kumbura, ko kuma ki ga wajen ya yi ja haka. To yar uwa, ba lokacin da zaki zauna ki a dinga ce miki haɗa wannan a cikin baho ki zauna ki gasa wajen baki. Lokacin da ya kamata maza ki tattara kafafuwanki ki tafi asibiti domin a duba ki. Kada ku manta ku sharing da 'yan uwanku gaba ɗaya. Banda wannan, ku danna ƙararrawa, sannan ku subscribing to my channel. Na gode.